Yana ɗaya daga cikin abin da yake tada hankalin mutum a ce ya yi sallama da kowa, ya rufe gidansa, cikin tsakiyar dare yana cikin sharara bacci, kawai ya ji ana ƙwanƙwasa masa ƙofa. Muƙaddara ƙarfe 1n dare ne, to yaya kuma idan ƙarfe 2 ne ko ƙarfe 3n dare ka ji ana ƙwanƙwasa ma ƙofa? Dole hankali zai tashi. Yaya za ka iya siffanta mini tashin hankalin idan aka ce kana cikin gidanka kana bacci, kawai ka ji ana dukan ƙofar da ƙarfi, ana ƙoƙarin ɓalla ta? Ka farka firgit, ka rasa me za ka yi, baka ajiye ko sanda ba, balle wuƙa, balle wani makami wanda za ka iya kare kanka. Yaranka sun tashi a firgice, matarka ta tashi a razane, gaba ɗayan ku ba wani wanda zai iya ba wa wani kariya. Wataƙila kuma kwata-kwata ba ku da hanyar guduwa, ƙofar da za ku fita ta nan ne ake dukan ƙofar ake ƙoƙarin shigowa. Wannan bawan Allah da kuke gani a cikin wannan hoto tare da matarsa da ɗansa, wani mutum ne hakan nan yana cikin bacci da daddare, 'yan garkuwa suka mamaye gidansa. Ba zato ba tsammani sai ji ana harbin ƙofar gidan. Bayan sun gama harbe makullai na gidan, suka shigo gidan. A shigowarsu ne suka yi ƙoƙarin su tafi da matar tasa da kuma ɗansa wanda ke hannunta a cikin wannan hoto. A yunƙurinsa na ya hana su tafi da matar ne shi ma suka harbe shi a hannu. Sannan dai daga ƙarshe abin da baya so dole shi ne ya faru, suka tafi da wannan mata tasa da wannan yaro nasa. A halin da ake ciki a yanzu bai san a ina suke ba, kuma bai san a wani hali suke ciki ba. An garzaya da shi asibiti, an cire harsashin bindigar da aka sanya masa. A cikin wannan hoto wanda na sanya muku yana ɗauke da hannunsa wanda aka harba kuma yana fitar da jini, hakan ce ta sa ba mu sa muku hoton hannun ba. Wannan ita ce musibar da ta faɗa wa wannan bawan Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya tsare masa iyalinsa, ya kuɓutar masa da iyalinsa daga hannun waɗancan azzalumai. Idan muka duba yadda waɗannan ɓarayi suka shigo gida ta hanyar amfani da bindiga su harbi ƙofa har su je su lalubo wannan bawan Allah su ƙwace masa mata da ɗa, shi kuma iya abin da suka yi masa shine su harbe shi a hannu. Za mu gane cewa ba su yi niyyar kashe shi ba, dama suna so su tafi da ita matar da ɗan ne. A zahiri manufarsu shine su karɓi wani abu a hannunsa. Wani zai iya mamaki shi, to me zai hana su karɓa a lokacin kawai su ƙyale masa iyalinsa? Ku sani cewa waɗanda suke irin waɗannan ayyukan suna yin shiri na musamman domin karɓar manyan kuɗaɗe ne, ba ƙananan kuɗaɗe ba. Wala Allah in suka bi wannan hanyar babu kuɗin a hannunsa, dole za su iya tafiya da iyalin. Ta wannan hanyar ne zai je lalubo kuɗin ko da bai mallaka ba, ko da kuwa ta hanyar ‘yan uwa su har haɗa masa ne a kai musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala Allah wannan shine mummunar manufar da ta sa ba su kashe shi ba, domin ta hanyar sa ne suke gani zai yiwu su samu waɗannan kuɗaɗe. To kuma ma dai akwai alamar tambaya a cikin lamarin. A ce 'yan bindiga sun zo gidan mutum sun yi harbi, harbin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, har suka gama harbin ƙofa, wato makullin ya ɓalle, sannan suka shiga cikin gidan wannan mutum suka ƙara harbin mai gidan, suka ƙara harbi. Kun ga ƙarar bindiga ta fita kenan. Amma duk da haka ba a samu wani tallafi daga maƙwabta ba ko daga jami'an tsaro ba. Na'am, maƙwabta a iya cewa tsoro shi ya hana su su ɗauki wani mataki na kawo ɗauki ko tallafi, kasancewar dama halin da muke ciki yanzu, duk wannan kashe-kashen da ake mana da mayar da mu bayi da aka yi, ana kama mutane a ce sai an biya kuɗi kamar dabbobi, duk ya samo asali ne daga tsoronmu da razaninmu da ƙin mutuwarmu. Duk lokacin da al'ummar musulmi suka zama suna bala'in son duniya, suna tsoron mutuwa, to shikenan maƙiyansu sun samu dama a kansu, komai zai iya faruwa a kansu. Yanzu in kuka duba lokacin da waɗannan 'yan bindiga suka yi wannan harbi, mai sauƙi ne a ce an samu wasu zarata daga cikin maƙwabta, mutane da yawa ba kaɗan ba, sun fito sun shigo a gidan ba ta ƙofa ba, sun shammaci waɗannan mutanen, sun siyar da ransu, sun ƙwaci wannan mutum. Aƙalla su samu wasu makamai waɗanda za su iya amfani da su, ko da irin su danƙo ne, ko da irin su takobi ne da adduna, da dai hanyoyi na dabara irin na yaƙi na da, waɗanda mallakar waɗannan abubuwan a gidaje abu ne mai sauƙi a wajen gwamnati sama da a ce wato bindiga ce. Sannan ya kyautu a ce an samu wasu sun garzaya dandanan ofishin jami'an tsaro mafi kusa sun sanar da su. To sai dai matsalar da ake fuskanta, wani lokacin su 'yan ta'addar da suke irin wannan, wato ɓarayin, suna ɗauke da makamai masu hatsari waɗanda wataƙila 'yan sandan da ke wannan kewaye ba su da irin waɗannan makamai. To zahirin gaskiya 'yan uwa, wajibi ne mu dage da addu'a. Al'ummar mu tana cikin wani hali, duk da yake gwamnati tana ta ƙoƙari. Kun ga dai irin yadda ake ta fatattakar 'yan ta'adda. Yanzu kun ga cewa gwamnati ta siyo jirgi wanda ba shi da matuƙi, jirgin da yake sarrafa kansa. Duk wannan a ƙoƙarinta ne na taga taga bayan ayyukan ta'addanci. Duk wani ta'addanci da za ake gudanarwa a Najeriya, gwamnati ba goyon baya take ba, tana iya bakin ƙoƙari wajen ta yaƙi da shi. Duk da yake ana samun wasu maciya amana waɗanda suke raɓar gwamnatin, suke ci mata saɓula, suke haifar da matsaloli a cikin A dukkan shirin da gwamnati take domin daƙile wasu ayyuka na ta'addanci waɗanda suke mamayar ƙasar mu Najeriya. To saboda haka mu dage da yi wa gwamnati addu'a, mu dage da yi wa jami'an tsaro addu'a. Yan uwa, babu abin da ya kai lafiya da zama lafiya muhimmanci. Duk wani kuɗi da muke ta fafutukan nema, wallahi lafiya da zama lafiya sun fi su muhimmanci. Domin waɗannan kuɗaɗe da ake ta rigima a kansu, ake ta fafutuka a kansu, za a iya baka su ka janyo rigimar da za ta yi sanadiyar rushewar gidanku da danginka, mutuwar iyayenka da 'yan uwanka, 'yan unguwarku su faɗa cikin halin ƙaƙanikayi, garinku ya zamanto garin yaƙi saboda kuɗaɗe 'yan kaɗan da aka baka. To ka sani cewa wannan kuɗin kai kanka ba za ka ji daɗin su ba idan babu zaman lafiya. Da haka mu dage da addu'a akan Allah ya kawo wa ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.